Allah ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin mahaifansa. Allah ce mun yi mishi wasiya ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Yace saboda mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin kunci da damuwa, wa wada'athu kurha, ta zo ta haife shi a cikin kunci da matsatsi. Hamalatu ummuhu kurhan, ba daɗi. Wannan mahaifiyarka da kake ganin ta, ka shiga ka fita, ka shiga ka fitan nan, ɗaukan ka kawai ta yi yawo da kai, banda goyo da riƙe ka a cikin cikinta, wata 9 ta yi tana yawo da kai. Ka je ka buga lissafi, ko jirgin sama ka saya mata, kace mata, "Hajiya, duk inda kike so a kai ki a duniya," har ta gama hawa jirgin, inda za a haɗa awowin da ta yi a jirgin ka tana yawo, zai yi wahala ya kai wata 9 in an haɗa su waje ɗaya. Ita wata 9n yawo take da kai. Amin. Wata 9 yawo take yi da kai a cikinta. Hamalatu ummuhu kurhan. Allah ce kuma abin ba daɗi. In kana so ka gwada, ko wata roba ko ƙwarya ka ɗauka ka ɗan ɗaura ka gwada bacci da shi. Eh, ka gwada, eh, ka sa a cikinka ka ɗaure shi, ka gwada kwana ɗaya da shi. Ita cikin har yana wata 9n nan kawai baccin tana yi, ta inda take so ta kwantan ba zai kwantu ba, ba zai kwantu ba. Wa wada'atu kurha. Allah ya ce kuma a haka ta zo ta haife shi a cikin wahala. A haifa ma jariri, ka karɓe shi ka gan shi, a ce maka haihuwansa aka yi, kai kasan an sha wuya, kai kasan an sha wuya. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce kuma daga ɗaukan cikin zuwa shayarwa har a yaye shi, wata 30 ta yi tana jigila da shi. Lokacin da uwa take shayar da ɗanta, ko a mota ka ganta, ɗan ba akan sid yake ba, akan cinyanta yake, ko dai yana bayanta, ko yana hannunta, ko yana kan cinyanta. Bayan waɗannan watanni 9, wai kuma a ce mahaifiyarka ka saya mata mota a dinga kai ta inda za ta je, wai kana jin zafi. Haka ne, haka ne. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Daga ɗaukan ciki zuwa yaye, Allah ya ce watanni 30 ta yi tana jele da kai. Wannan fa na ɗaukan ka ne. Tukunna a zo a shiga maganar maka wanka, yi maka wanki, kwantar da kai, kwanciyan asibiti da duk waɗannan. Kuma a ce matar nan bata cancanci madara da bombitanka ba. Katon banza kana yawo wai baka samu aiki ba. Haka ne, kaga mutum shekaransa 30 bai fara taimakon iyayensa ba, wai bai samu aiki ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To kai yaushe uwarka za ta more ka? Kai yaushe mahaifinka zai more ka? Idan baka samu aiki ba, baka da lafiya ne? Ba za ka je ka nemi abin da za ka yi ka ɗaura wa mahaifiyarka zani ba?